Ƙasar China ta yi wa ƙasar Indiya gargaɗi akan cewa idan bata buɗe wannan ruwan da ta toshe ba, to ita ma za ta toshe mata ruwan da ya biyo ta wajenta. Dama asalin ruwan daga China ya biyo Indiya kuma ya shigo Pakistan. To ganin cewa idan China ta toshe wannan ruwan, ƙasar Indiya za ta yi gagarumar asara, saboda su suka dogara shine ruwan son su kuma shine ruwan gonakansu wanda suke noma da shi. To nan take faɗa ɗazun nan sai aka hango ƙasar China, ƙasar Indiya ta buɗe wannan ruwan ya wuce ya ci gaba da gudana. Ashe abin ƙarya ne kenan. Ashe da ke 'yar taurin kai ce, da kin riƙe ruwan kin ga ke ma yanda za a tare miki naki. Amma dai a yanzu ƙasar Indiya ta ji tsoron ƙasar China ta buɗe wannan ruwan ya ci gaba da gudana. Amma dai hakan bai hana faɗan ya tsaya ba, ana nan ana ta fafatawa, inda ƙasar Pakistan take kai mugayen hari cikin Indiya, kuma Indiya ma take kai mugayen hari cikin Pakistan, wanda za a iya cewa ta kowane ɓangare, inda sojojin ƙasa suke gwabzawa, jiragen sama suke gwabzawa, kuma sojojin ruwa na kan ruwa ma ake ta gwabzawa. A ɗazu-ɗazun nan muka hango wani jirgin ƙasar Indiya wanda garin ya kai hari wasu ƙauyuka da suke cikin ƙasar Pakistan wanda suke bakin boda, ya kai hari cikin ƙauyukan ƙasar Indiya, wanda za a iya cewa jirgin ya kai wa kansa da kansa hari, ya tayar da wasu ƙauyuka na Indiya maimakon ya kai hari Pakistan, kuma ya yi asarar wannan ƙauyen dai gabaki ɗaya sun tayar da shi, wanda an yi asarar rayuka da dama wanda da ke cikin Indiya. Wannan yaƙin dai idan ka tsaya ka duba ba akan kowa zai ƙare ba, akan da talakawa ne gabaki ɗaya. Wanda za a iya cewa ƙasar dai wannan mugun shirin da wannan mugun nufin ba akan komai aka yi shi ba, ba akan komai aka yi shi ba, za a iya cewa murada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillah, yau kuma Tous pour le Niger ga irin jan ƙoƙarin da suka yi muku, mun kawo muku wani babban ɗan gwagwarmaya shi ma da ake cema Ibrahim Namaiwa. Ibrahim Namaiwa ba bako ba ne, Ibrahim Namaiwa sananne ne a cikin Nijar. Ibrahim Namaiwa sananne ne a cikin réseaux sociaux. Sannan Ibrahim Namaiwa shine wane ne? Wannan bidiyon da kuke gani shine Ibrahim Namaiwa. Ka in cika ku da bayani, ka in shiga cikin bayani, za ni sa muku wannan kwantukin. Shi ne muke son mu aika ma Ibrahim Namaiwa ya shigo cikin live. To kwantukin kun ga yadda yake, bai kai 1000 abonné ba. To muna nema ga dukkan mabibiyan mu, dukkan masoyan mu na gida da na waje, na ko ina da ko ina, muna nema don Allah abin za ku yi muna, ku shiga cikin wannan kwantu, ku shiga cikin TikTok, ku rubuta Tous pour le Niger. Za ku ga wannan kwantun ya hito da wannan hoton da ke saman shi na Tous pour le Niger. Da Allah ku yi mana abonen wannan kwantun ya samu ya kai 1000 abonnés kahe ranar da za a live ke le 28. Live za a yi shi le 28 4 mois 2025 kenan, lundi kenan, in Allah ya kai muna rai. A bakin karhe za a fara live 20 zuwa 22 heure de Niamey, 20 zuwa 22 a heure de Niamey kenan. Muna nema ga dukkan ɗan Nijar ya yi ƙoƙari ya zo ya kallaci wannan live ke insha Allah. Ibrahim na mai shi awwa ne. Ibrahim na Maiwa dai na farko juriste ne, sannan kuma shine president na wata ƙungiya da ake cewa Niger Uni, wata ƙungiya mai kullun neman da ta kai daga an ba matasa da mata aikin yi. Ibrahim Namaiwa shine wannan president kin wannan ƙungiyar. To kuma sannan Ibrahim Namaiwa dukka su ne suka yi gwagwarmayan nan wadda ganin cewa sai Turawa sun bar ƙasar mu. Duk wata gwagwarmaya da aka daɗe ana yi kahin ma aiku da ta, su ne maye mayan yan gwagwarmaya cewa yan gani kashe ne da su da Turawa. To alhamdulillahi, yau Allah Ubangiji ya sa mun samu nasarar kawo muku shi a le 28 bi iznillahi, za ku zo ku tattauna da shi. Tous pour le Niger kullum tana ƙoƙarin da za ta yi na ganin cewa ta kawo muku wani babban ɗan gwagwarmaya. Za mu je insha Allah a hankali a hankali, duk wani wanda kuka tsammanin wani babban ɗan gwagwarmaya ne a Niger, za mu yi ƙoƙarin da za mu kawo muku shi, ku yi live da shi, sai ku rubuta tambayoyinku a comment, insha Allah za a yi. Sannan cikin live muna nema ga mutane, live ne wanda yake ba kowa za a ɗauko ba, saboda kar mutane su zo ci a wani an ki ɗauko. Don Allah da annabi muna nema ga mabiyan mu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba layi ba ne wanda aka iya ɗauko kowa da kowa, ko daga cikin waɗannan namun mutane na Tous pour le Niger wani bai samu a ɗauko shi. Don haka muna nema ga mutane, saboda kowa da irin ra'ayin shi, kowa da nashi ra'ayi. To muna nema gare ku dai har yanzu kada ku manta da yan abu ne a wannan kwantukin. Insha Allah wannan kwantukin shine muke son mu aika masa ya shigo cikin live. To kwantukin bai mil abu ne ba, dan Allah a taimaka duka mabibiyan mu, kuma za mu bincike mu gani insha Allah wayanda suka yi muna wannan ƙoƙarin. Insha Allah muna tare da ku dare da rana, muna tare da ku yan Niger. Za mu yi duk abin da za mu yi mu ga mun kayatar da ku a saman réseaux sociaux, bi iznillahi za mu muku shi. Assalamu alaikum.